Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku yacca shahararren malamin addinin musuluncin nan, wato Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yake linƙaya cikin Alƙur'ani mai girma, yacca yake farfasa Alƙur'ani mai girma. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da shi. Abin mamaki, abu ko da muke ba abin mamaki ba, za mu ce karama da Allah ya hore masa, irin karamar da Allah ya hore masa ta Alƙur'ani mai girma. A ji yacce yake kakkasa Alƙur'ani mai girma kashi-kashi ba tare da gargada ba, insha Allahu. Ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin wacce shi Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake linƙaya da karkasa Alƙur'ani mai girma yanzu, insha Allahu. Kafin nan, in ka san farkon zuwan ka wannan tasha tamu kenan, da Allah kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan ka danna like, sannan kuma a sharing ɗin wannan karatu zuwa sassa daban-daban don al'umma su yi amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
Tana ake zama bayin Allah har a zo nan a yi wusuli. To yanzu nan in mun ga wannan sura, abin mamaki, za mu samu sura guda uku. Ɗaya sura tana da aya 55, ta gaba da ita tana da aya 77, ta gaba da ita tana da aya 99. To waɗannan surori guda uku masu waɗannan ayoyi da yawan nan, dukkan cikinsu ba za ka samu alif da lon haƙuri ba, Allahu, sai dai damiri, sai dai damiri. In an zo suratul Hadidi sai ya fito da kansa yake huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Huwa ku aina ma kuntum. In an shigo mujadala kuma babu ayar da ba ta da Allahu. Duk suran mu gaba ɗaya wata ayar ma tana da Allah guda huɗu. Kowace aya tana da Allahu, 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 Allah cikin kattami, ba ayar da ba ta da Allahu. Wata ma tana da guda huɗu, ba ma ɗaya ba, wata tana da guda uku, amma daga suratul Qamari babu Allahu, suratul Rahman babu Allahu, suratul Waqi'a babu Allahu. 55, 77, 99, duk babu Allah, ce sai dai rabbu, rabbi kuma, rabbi kuma, arrahmanu, arrahmanu, nanu, nahnu, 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 nahnu. Ina magana da maganan zati subhanahu wata'ala. Saboda haka ake jawo hankalin mutane su hau su irtiqa'i, su nemi makamin bayin Allah ta'ala. Ba a rufe ba, ba a rufe ba. Abinda aka rufe annabci kada aka rufe, da karmiyar da ba ta da kowa ba sai mutum ɗaya. To amma sauran duka ƙofa tana buɗe. Wa man yuti illa war rasula ulaka ma alladhina an'ama alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin. Har gaba da gobe in ka nemi makami a wurin Allah da ikhlasi da ibada da yawan zikiri da hada kai da bayin Allah da bin umurnin Allah, tsakaninka da Allah lafiya lau, Allahu akbar, tsakaninka da bayin Allah lafiya lau, assalamu alaikum, to komai zai samu insha Allah. Ma kazabal fuadu ma ra'a, afatumarunahu ala ma yara, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha.
ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى.
ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. A nan dai magaryar tuƙewa ɗin, indaha jannatul ma'wa.
عندها جنة المأوى.
A nan ake samun aljannar dawwama, tana sama da sammai ne. Ita aljanna tana sama da sammai ne. Dama Ubangiji ya faɗa mana, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Abin da aka alƙawarin da shi, shi ma yana sama ne, shine aljanna. Aljanna tana ƙarƙashin al'arshi ne ita aljanna, ita kuma ƙasa tana can ƙasa da ƙasa ne. Wato saboda haka ake neman ai sama har a samu makami wajen Allah, inda sidratul muntaha, indaha jannatul ma'wa. A daren da manzon Allah Isra'i da Miraji, ai an yawo da shi, an yawo da shi, ya je ya ga wuta da mutanen da suke cikin wuta, Allah ya kiyaye mu. Shi manzo Allah in ya je wuta, wato mutuwa take yi, sai ya yawo yadda ya ga dama, ta riga ta mutu, sai ya fita. Sai ya ce Jibril, wannan waɗannan wanda ake irin azaba iri kaza, me laifin su? Jibril ya faɗa masa. Wanda muka gani an musu azaba iri kaza, iri kaza, me laifin su? Jibril ya faɗa masa. Aka gama yawo a wuta, aka shiga aljanna, yayi yawo cikin aljanna, Yace na shiga gidajenku amma ban shiga gidan Umaru ba. Na ga wata mace mai kyau a gidan Ja'faru, leɓɓenta baƙaƙe haka. Allah ya san Ja'faru ya san mata masu baƙaƙen leɓɓe, shi yasa ya sa masa irin wannan matar. Kai Umaru, ban shiga gidanka ba. Umaru ya ce, ya Rasulullah, me yasa baka shiga gidana? Ce na san ka da kishi. Haba ya Rasulullah, kai din ma sai ai maka kishi. Sallallahu alaihi wasallam. Indaha jannatul ma'wa.
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Iz yaghsha sidrata ma yaghsha. A lokacin da abin da ya rufe wannan magariya ya rufe shi, aka ce waɗansu fari ne irin na aljanna na zinariya suka zo suka rufe ita bishiyar magaryar tuƙewa ɗin. Kar ka yi tsammanin fa ƙaramar bishiya ce, mai gudu sai ya shekara 100 yana gudu ƙarƙashin inuwanta bai ture ba. In ya gashi sidra ma ya gashi ma za
ما زاغ البصر وما طغى.
Ma zagal basar, annabi ya ga abubuwan mamaki iri iri irin waɗannan. Ya ishe ka da ya gama Allah, amma duk da haka idonsa bai kauce don tsoron ganin abin mamaki ba, wa ma ɗage kuma bai sama ya ji tsoro ba.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Haqiqa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, haqiqa ya ga wani abu na manya-manyan ayoyin Allah ubangijinsa. Dama lokacin da aka ɗauke shi aka ce za a kai shi wajen Allah, sai aka ce subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, barin a neme shi ta wajen tafiya, sai an yi masafa tukun an je wani wuri a same shi, gashi ba huwa ma'akum aina ma kuntum. Sai aka ce ai maganan mai sauƙi ce, subhanallazi asra bi abdi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Mun yi haka ne don mu nuna masa wani abu na cikin ayoyinmu, kuma ya je ya gano, sallallahu alaihi wasallam, ya je ma hallahu qablahu insi, ya je wurin da ba wanda ya taɓa zuwa wurin a cikin dukkan halitta gaba ɗaya, mala'ika ko manzo, sallallahu alaihi wasallam. Saboda shine yake da li waqtun ma Allah la yasiri bi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Laqad ra'i, haqiqa annabi ya ga min ayati rabbi, wani abu na ayoyin Ubangiji al-kubra masu girma.
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى.
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. A lokacin da tsanani ya yi tsanani na zaman Makka na wahala, ya fito ya je Ta'if, nan ma aka haɗa shi da wawaye suka yi ta jifa, wuri duka ya yi tsanani. Amminsa ya rasu a cikin watan azumi, Abu Talib, wanda yake kare shi a cikin kafirai maza. Matarsa uwar gida Khadija ta rasu a cikin wannan watan na azumi din, wanda take kare cikin mata. To a cikin watan Shawwal ne je Ta'if din, ya dawo aka so samun mutane wato shekara 2 da wata 4, sannan aka yi wannan Isra'i da Miraji. Ma'anansa Allah ya nuna wa duniya ikonsa. ‘Yan kafuran Maka, ‘yan cikin cokali, ‘yan kaɗan ne fa suka dame shi da shi da sahabbansa. Bari ya nuna maka. Allah ya kai shi ya nuna masa dukkan zaɓaɓɓun bayinsa gaba ɗaya an.